Sahabbai, da ma a ce ku kai lokacin da za ku ga masoyana. Su yake ga musu, sai Rasulullah, har kana da masoyan da suka fi? Ya ce akwai su. Za a zo ƙarshen lokacin da mutum zai ga da za a ce ya ba da ran shi ya gani, wallahi za su ba da rayuwarsu. Insha Allah muna ciki. Sai ce mene? Ya ce kana kukan ciwo. Sai ce to ai saboda ni in zan yi zazzaɓi, irin zazzaɓin mutum biyu ake samu, ba na mutum ɗaya ba ne.
وأصابه الحر والقر.
Na'am.
نعم، وأصابه الحر والقر.
Mazala yakan ji zafi, yakan ji sanyi, yadda kake jin zafi lokacin zafi, yadda kake ji sanyi lokacin sanyi, haka yana jin haka.
نعم، وأدركه الجوع.
Mazala yakan ji yunwa yadda kake jin yunwa. Wala atashu, yana kishi yadda kake kishi.
ولحقه الغضب.
Yakan ji fushi yadda kake fushi, amma bambancin fushinka da na mazala, baya fushi don yaro wani abu ya hana shi. Kai sai ka roƙi na uwanka, ce da Allah ya baka 20,000 ko 5,000 ko 2,000 ko ma nawa ne, ya ce wallahi bai da shi. Haka kawai ka ce ai mai kuɗi ne ya hana ka ne. Shi kenan sai ka ga an manna roba ba gaira ba dalili. Ya ce bai da shi, kuma duniyar nan samu yake, yau Allah ba a bashi ba, ko kuma a hannunsa babu shi. To shi wanda Allah in ka ga yi fushi, to ka taɓi janibin Allah ne. In ka taɓa Allah, yanzu nan za ku rabu da manzo Allah. Kowa ne mutum, kanka ce sai wani. Duk wanda ya Allah hurumin Allah, ma'ana ya faɗa ma haram ya bar halal, ko ya haramta halal ya haramta halal ya halatta haram, to yanzu za su rabu da manzo Allah yanzu yanzu nan ne. Zaka ji labarin ba iri ɗaya ba ne, ko ka tuba ko ka ga abin da baka san shi ba. To fushin annabi kenan sallallahu alaihi wasallam.
نعم، والضجر.
Kuma yakan kosa.
نعم، وناله الإياء.
Kuma yana yiwuwa lokaci ya ce na gaji, ya gaji.
نعم، والتعب.
Yakan yiwuwa kuma yana wahala.
الضعف.
Wani lokaci kuma rauni na samun shi. Duka malam na tabbatar ma cewa jikin shi irin naka ne. Wannan ayyukan jiki ne ai. To duk manzo Allah wannan ya same shi.
نعم، والكبر.
Da kuma girma kamar tsufa.
وسكت.
Ya taɓa faɗi akan doki.
نعم، فجش.
Kuma da ya faɗi har sai da ya kuje. An fahimta wannan? Duka malam na kawo ma misalai ne don ka sare jikin irin naka ne, ba wani abu ba ne, ba rashin iya doki ba ne, ba a rashin lakantar doki ba ne, ba doki ya ƙarfi sa ba ne. Allah ya ije haka ne kawai don wani aya. In ba haka ba, ai mun kisan doki Jabir ibn Abdullah, wanda dokin ba a zuwa ya dole ne dokin da za a yi yaƙi da shi ya zama yana jin linzami kamar menene hikiman. Za ka tunkari maƙiyi, ka ga abin da ba zai yiwu maka ba ya tunkaro ka, za ka so ka juya dokin, ko kai gab, ko kai dama, ko kai hagu, ko ka juya inda ka fito. To in doki baya karɓar linzami, ba a yaƙi da shi irin wannan. To sai zama da dokin, wato shi rashin jin linzami ga doki kamar a ce a hau moto ba burki ne. Kaga sai in kai wasa kana taka totur, sai zaka ji ka kawai ya ina lillahi, ya yi cikin mutane, ko ya yi cikin garu, ko ya faɗa rami. To haka doki in ba jin linzami haka yake. To shi dokin na Jabir ibn Abdullahi ba a zuwa yaƙi da shi, baya sarrafuwa. Sai manzo Allah ya ce ba ni shi na ka zo min da shi. Da ya zo da shi, sai ya hau da shi, ya je ya ɗan yi kilisa, ya dawo, ya ce to hau ka gwada ka gani. Ya ce a yanzu ya yi Zazzau ya Rasulullah, ai ya ɗauka. Eh, an ba baka dike na komi da komi. To saboda haka faɗin ba wai na gajiyawa ko wani abu ne, amma dai ka sani ya taɓa faɗi, har da ya faɗin ba ya kuje, shine sakada, ya taɓa faɗi daga kan doki.
فجش شقه.
Ka gani har jikin shi ya kushe shi da ya kuje.
نعم، وشجه الكفار.
Ai a gun yaƙi kafirai sun ji masa ciwo a yaƙin Uhudu. Wato wani ana ce mashi Ibnu Qam'ata, shi ne jin manzo Allah ciwo kuma, amma sahabbai fa sun dinga bin mutumin nan har sai da Mus'ab bin Umar ya kashe shi. Ka ji ba annabi mu ciwo, zaka san ka ji wani ciwo. Ba kashe shi a gun yaƙi ma, amma sai da suka kashe shi. Na'am.
وكسروا رباعيته.
Sun ma karya masa haƙori. Wato a yaƙin Uhudu sai da Nana Aisha ta ce wai ko ya Rasulullahi, ka taɓa fuskantar wani yanayi na rayuwa wanda bai maka daɗi ba, ko ka samu kanka a cikin wani yanayi kamar ba kai ba ne irin yaƙin Uhudu? Sai ce eh, ai zuwa na kira Ɗa'ifa na samu abin da yafi wannan, inda aka dinga jifan shi har aka ji masa ƙafa, aka ji masa ciwo a ƙafa da jini, sai da ya yaga rigansa ya ɗauke, ya ɗaure wurin da ya ɗaure ƙafansa da abin nan.
وسقي سما.
Wasu iya samma, an ba shi guba ya sha. Yadda an baka ka sha, in ba wani kiwon Allah ba ne zai halaka ka. Da aka bashi, an ce da ya ɗauki wata mata yaƙin Haibar,